Yi. To amma a wasu jihohin zaka tara har juma'ar da sallolin jam'i da an hana. To yana da kyau masu mulki sake kallon wannan matsaya da suka ɗauka. Babu shakka a baya suna cewa sun yi magana da malamai da menene. Ba za mu ce ba su yi magana da malamai ba, zai yi sun magana da malamai ɗin ko wani ɓangare na malamai, domin ba lallai ba ne ya zama kowa da kowa an yi an tattauna da shi. To amma a sake duba matsayar, waccan matsayar da aka yi fahimta ce ta wasu daga cikin malamai cewa za a iya dakatar da jam'i, za a iya dakatar da juma'a saboda faruwar wannan annoba. Amma a gefe guda kuma akwai fahimtar malaman da suke ganin ba daidai ba ne, musamman a garuruwan da ake rufe duka masallatai, a daina sallar jam'i, a daina sallar juma'a. Wannan haɗari ne babba, domin ma'ana kashe wani abu ne mai girma a cikin addini, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya ja kunne: wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Da Allah ya gaya mana mu'mine su suke raya masallaci, fi buyutin azina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu. Allah ya gaya mana cewa umarni ya ɗaukaka masallatai. To akwai malaman da suke da fahimtar wannan annobar ba ta kai a kulle duka masallatai ba. To yana da kyau hukumomi su sake zama, su sake duba wannan lamari din, musamman idan har mun yadda al'amuran rayuwarmu za a iya ba mu ka'idoji da tsarin da za mu bi mu gudanar da shi. To yana da kyau ita ma abin da ya shafi sallar juma'a ba karama ba ce a addini, ba abu ne ƙarami a addini da zai har a wayi gari juma'a ta zo mutum ma ya manta cewa juma'a ake ciki. Kuma wani abin da hukumomi ba sa suke mantawa, waɗannan masallatai na juma'a a nan ne ake wayewa da mutane kai kuma ake isan musu da duk wani sako. Wallahi da za a buɗe waɗannan masallatai na juma'a ko awa ɗaya ne a bayar, a ce mutane su bi sharaɗi kaza a masallaci, in sahu 10 ne a mai da shi sahu shida, sannan a daina cinkushewa a cikin sahu, sannan in an zo a buɗe shi da ƙarfe kaza zuwa lokaci kaza a rufe, a ba da sharaɗai da ka'idoji wanda alhamdulillah an kamanta sosai. Limamai sun yi biyayya, sun kamanta da yawa. Babu wani wanda zai koka da limamai dangane da abin da ya shafi hana sallah ko kuma barin sallah. Dukan mutane an yi biyayya. To haka nan aka ba da sharaɗan, mutane za su bi. A ba da wannan tsarin, sannan a kira limamai a yi musu bita kan wannan cuta da matakan da ya kamata a ɗauka, a ce su je su ji hankalin mutane, sai ya fi duk abin da ake yi. Don yanzu mutane jin siƙa ɗinsu, jin amincewarsu da malamansu ya fi fiye da shugabanninsu, saboda wasu abubuwa da suke faruwa ko suka faru. To don haka buɗe masallatan ma hanya ce da za a taimaka wajen warware abin da muke ciki, domin wani in ya je masallaci ji limami yana jan hankali kan abin da ya shafi cinkoso, kan abin da ya shafi an yi atishawa ga yadda za a yi, kan a dinga wanke hannu, zai ɗauki abin da mahimmanci fiye da ya ji a rediyo wani yana faɗa wanda bai san waye ba. Kun ga ashe hanya ce ma da hukuma za ta yi amfani da ita wajen isar da saƙo, wajen jan hankali, wajen ma'ana wayarwa da mutane kai su fahimta. Kuma alhamdulillah, tunda har yanzu an ba da izini a dinga zuwa kasuwanni, masallaci ma za a iya. Akwai wanda suke da fahimtar cewa ai ita kasuwa dole ne a je, shi kuma masallaci zaka iya yin sallah a gida. Haka ne, zaka iya yi a gida, amma ba shine asali ba. Asali kai juma'a a masallaci tare da liman cikin jama'a da jam'i. Mun san wanda shari'a ta yi wa uzuri, mara lafiya, matafiyi, mata, bawa, irin wannan shari'a ta togace. Wannan asali shine kai sallah a masallaci. To tunda ku asali haka ne, to mu dawo kan asalin, tunda za mu iya yi, za a iya ba mu sharaɗai. Da yau a ce ba wata hanyar da za mu yi sallah, dole ne ba wani sharaɗai da za mu iya kiya, ba wani abin da, to sai a ce a haƙura. Amma tunda har an yadda za a shiga kasuwa, ga ma irin abin da yake faruwa, to me zai hana a buɗe masallatai a gaya wa mutane ga abubuwan da za su kiyaye? Na san a nan Kano yanzu in gwamnati ta ce limamai a buɗe masallaci daga 12 zuwa ƙarfe 2, kowane masallaci a rufe, limaman mu za su yi amfani da wannan. Har masallatan da suke sallah ƙarfe 2 za su rage don su bi ma'ana sharaɗai da dokoki. Kuma wannan zai sa mu ƙara kusantar Ubangiji, kuma a isar da saƙo ga mutane. Duk wani saƙon da hukuma take so a isar wa mutane, limamai za su isar ta wannan hanya ɗin. Sai a rage adadin sahu cikin masallaci, waje kowa da dardumar shi ke zuwa, sai a yi tsari. In ma za a ɗau fataro wanda suke ganin za a yi sahu a warware ne, duk sai a yafi akan mu zo mu zauna mu lalata sallar jam'i, mu lalata sallar juma'a a abin da ba mu san ranar karewar shi ba. Kullum magana ake kaza da kaza. Ashe kamata yi mu duba matakan da muka ɗauka, mu ƙara kusantar Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Da wannan ne za mu samu rangwame a wajen Allah maɗaukakin sarki. Da fatan waɗanda abin ya shafa za su yi nazari kan waɗannan shawarwari, su duba su aiwatar da abin da yake na daidai, domin a gudu tare a tsira.